أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين، إنه خير ناصر ومعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A ci gaba da zama da muke, wadda muka sa maudu'in wannan zama daga taskar azumi, yau kuma muna ɗauke ne da bayani akan falalar istighfari, wato neman gafara ko kuma neman yafiya na Allah Maɗaukacin Sarki. Idan mutum ya duba cikin Al'amali na Shehu Saduq a cikin shafi na 118, zai ga hadisi kamar wannan gunda yake cewa: haddasana Ahmad bin Muhammad bin Isa an Ali ibn al-Husayn an Muhammad ibn Ubaid an Ubaid bin Harun qala haddasana Abu Yazid an Hussein an Sadiq alaihi salam. An karɓo daga Imamu Sadiq alaihi salam. Qal, ya ce, qala amirul mu'minina Aliyan alaihi salam, Imam Ali alaihi salam ya ce, alaikum fi shahri Ramadan bi kasratil istighfar. Na hore ku a cikin watan Ramadan da yawaita yawan istighfari, waddu'a, da kuma yin addu'a. Fa'ammal istighfar, sai ke ce fa'ammar du'a, amma amfanin addu'a gare ku, fayadfa ankum bihil bala, shi za a tunkuɗa bala'i ne da shi a gare ku. Wa ammal istighfar, amma istighfari, fatumha bihi zunubakum, to da shi ne ake yafe muku ko ake goge muku zunubinku. Shi yasa Imam Ali alaihi salam ya hore mu da yawanta istighfari, saboda ta hanyar istighfari ne zunuban da muka riga muka yi ake goge mana. Sannan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, likulli da'in dawa, kowane cuta yana da magani. Wa dawa'uz zunub istighfar, magani na zunubi shine yin istighfari, neman gafaran Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya zo a cikin Biharul Anwar, juzi'i na 9, shafi na 279. Sannan ya zo a cikin Wasa'il a cikin juzi'i na 7, shafi na 176, an Ahmad bin Muhammadul Barqi yake cewa anin Naufili anin Sakuni an Abi Abdullah alaihi salam. An karɓo daga Sukuni, an karɓo daga Abu Abdullah alaihi salam, an aba'ihi, daga iyayensa. Fil hadis, yadda ya zo a cikin hadisin, qal, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kathurat humumuhu, duk wadda baƙin cikinsa suka yi yawa, fa alaihi bil istighfar, to na hore shi da ya zamo mai neman gafara. Idan kana cikin baƙin ciki mai yawa, to hanyar yayewan baƙin cikinka shine me? Shine istighfari, kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna ta hanyar jikansa, wadda shine Imam Ja'faru Sadiq alaihi salam.
Wa qala Aliyun alaihi salam, Imam Ali alaihi salam ya ce, al-istighfaru, neman gafara, yazidu fil rizqi, yazidu fil rizqi, yana ƙara arziki. Kuma wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki lokacin da Annabi Nuh alaihi salam yake cewa, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Sai na ce, ku nemi gafaran Ubangijinku, lallai Ubangijinku ya kasance mai yawan gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midrara. Allah zai sake muku sama, ya zamo sama kawai tana zuban ruwa. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah Ubangiji zai ba ku dukiyoyi, wa banina, Allah zai ba ku ‘ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah zai ba ku ainihin gonaki, sannan kuma zai ba ku idanuwan ruwa. Zai zamo cewa a taƙaice dai sakamakon wannan istighfari ɗin kun samu waɗannan abubuwa ɗin. Shine sama da ta kece da ma'anar me, sama da ta yi zuban ruwa, sannan za a ba ku dukiyoyi, sannan za a ba ku hatta ‘ya'ya. Wato ta hanyar istighfari waɗannan abubuwan duka me ana samun su. Shi yasa zaka samu a cikin, banda wannan aya da ta zo a cikin Suratu Nuh, akwai ayar da ta zo a cikin Suratul Anfal wadda yake aya ta 33 ne. Allah yana cewa, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Ya manza Allah, Allah bai kasance zai yi azaba gare su alhali kana cikin su ba. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance mai yi musu azaba ba ne alhali suna istighfari, suna neman gafaran Allah. Kenan daga cikin hanyoyi na tunkuɗe bala'i ko azaba shine mai istighfari. Sannan shi istighfari ko ba a watan Ramadan ba, to abu ne wanda yake ana buƙatar mutum ya yawaita yinsa, saboda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa, duk da bana zunubi, amma a rana nakan yi istighfari sau 100. Wannan kawai manzon Allah ya faɗa ne, duk da dai dama nau'in aiki irin ta manzon rahama ba irin tamu bace, ba lallai ba ne ya zamo kai idan kai istighfari sau 1000 ya kai istighfari ɗaya na manzon Allah. To amma dai a ce neman gafara ya fi ɗamfaruwa ga wadda yake aikata zunubi, to manzon Allah baya aikata, amma duk da haka yana neman gafaran Allah. To ina ga mu da ba wani motsin mu ma wadda in ba mu mai da hankali ba face sai mun ga zunubi ko laifi ko saɓo a ciki. Mu ne muka fi cancanta da mu dinga neman gafarar Allah ba dare ba rana, musamman ma dai a wannan wata mai albarka, a wannan wata da ake ninninka ayyuka, a wannan wata da ake samun bonus. Saboda haka nake kira zuwa ga al'umman musulmi gaba ɗaya bil a'am, sannan kuma nake kira ga mabiya Ahlul Baiti bil akhas da mu kasance masu istighfari. Manzon rahama bai zunubi amma yana istighfari. A imman mu alaihimus salam, wanda yake muna da itikadin ma'asumai ne, amma suna yawaita istighfari. To da wani dalili mu da ba ma'asumai ba ba za mu yi istighfari ba? In akwai wanda ya fi dacewa ya istighfari mai yawa, to shine mu. Sannan gashi idan muka yin abubuwan da za mu iya samu suna da yawa. Na farko, kankarewan zunubi. Na biyu, kamar yadda Imam Ali yake cewa istighfaru yazidu fil rizq. Na biyu, za mu samu ƙarin arziki. Na uku, hatta ‘ya'ya, wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Allah zai ba ku dukiyoyi, zai ba ku ‘ya'ya sakamakon me? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Saboda haka wannan wani sirri ne. Ina masu neman jalabi? To idan kana neman jalabi, kai istighfari. Gashi aya ɓoro-ɓoro Allah yana bayani akan cewa me Annabi Nuh alaihi salam Ya umarci mutanensa da istighfari, har ya faɗa musu abin da Allah zai ba su in suka yi wannan istighfari ɗin, shine zai ba su dukiyoyi, zai ba su ‘'ya'ya, zai sa albarkatu su sauko, wato albarkatai su tsiro, albarkacin ruwan sama da yake saukowa daga sama. A ƙarshe ina cewa Allah Ubangiji ka yafe mana zunubanmu, Allah Ubangiji ka mana gafara, Allah ka sa ba ma daga cikin waɗannan shaƙiyai da aka ce su ne taɓaɓɓu waɗanda ba a musu gafara. Allah ka samu daga cikin wanda ake musu gafara. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.